Masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na shirin Siyasa Daidai da Zamani. Shirin Siyasa Daidai da Zamani shiri ne wanda SDB Hausa TV Najeriya ke gudanarwa domin tattaunawa da wasu mashahuran mutane, jagorori a cikin al'umma. Inda a daidai wannan lokaci za mu tattauna da mai girma ɗan takarar gwamna a jam'iyyar ADC. Honorable, jama'a masu kallon mu da sauraro za su so su ji sunanka da kuma matsayi.
Haka ya ka faɗa.
To ranka daɗe, jama'a za su so su ji menene fatan ku ga ita wannan jam'iyya a wannan lokaci.
Muna kyakkyawan zato ga Allah da kuma kyakkyawan fata da mutane cewar za su fito su yi zaɓe na hakika domin su nuna kishinsu ga Najeriya, domin su zaɓi Atiku Abubakar ya zama shugaban ƙasa. Sannan kuma su yi ƙoƙari su ga duk wani ɗan ADC shi ma sun zaɓe shi domin su samu canji na gari wanda yake ɗauke da tarbiyya da kuma riƙon amana da kishin matasa da mata da kuma al'ummar Najeriya baki ɗaya.
Na'am. To akaramakallahu, duba da yadda ake ji ga kan malami, menene ya ji hankalinka ka shiga ita wannan harka ta siyasa?
Sa da aka yi, mutane da suka sa ni. Yawwa.
Kamar yaya aka saka?
Kishin ƙasa ta da al'umma. Waɗanda suka nemi in yi takarar su suka sa ni.
To akramakallahu, idan Allah ya sa an kai ga wannan gaci, Allah ya ba da wannan kujera, wani irin ƙuduri ne da kai ga al'ummar jihar Kano?
Ai suna da a rubuce guda biyar. Doka da oda. Kulawa da lafiya. Sannan ilimi. Sannan kula da tattalin arziki. Da kuma kula da muhalli. Amma duk abin za mu yi da mata da matasa da su za a dinga tafiya da ragowar al'umma.
Na'am. To akramakallahu, menene saƙonka ga al'ummar Najeriya gaba ɗaya?
Al'ummar Najeriya su so Najeriya, su yi wa Najeriya addu'a, kuma su yi kishin Najeriya, su cusa kishin Najeriya cikin zukatan 'ya'yansu. Da kuma duk wani wanda yake cikin Najeriya nan ya zama ba shi da abin da ya wuce yaban Najeriya da yawan Najeriya.
Na'am. To jama'a masu kallo da sauraro, kun ji tattaunawar mu da ɗan takarar gwamna a jam'iyyar ADC, shahararren malamin nan, wato Malam Ibrahim Khalil.